Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ake amfani da wasu domin taɗe wannan jam'iyya mai nasara.
Kowanne daga cikinku abin da zai ɓatar a wajen kayan aiki na cin zaɓe, in Allah da Barau Jibrin zai ba da nahi, zai ba da naku.
Ba wani abu da za a nuna a ƙaramar hukumar Gwale a ce wai shi ya kawo shi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan. Bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan dambarwar da ta dabaibaye jam'iyyar ADC da kuma shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Joash Amupitan. Yanzu haka dai ƙungiyar 'yan majalisar wakilai na jam'iyyar ta ADC sun buƙaci gurfanar da Joash Amupitan ɗin ko kuma tsige shi daga mukaminsa sakamakon zarginsa da nuna ɓangaranci gabanin zaɓen 2027. Ƙungiyar dai ta bayyana wannan matsaya ne bayan taronta na farko a wannan Lahadi, inda cikin sanarwar da suka fitar 'yan majalisar sun zargi Amupitan da aikata wasu abubuwa da kuma yin kalaman da suka saba da matsayin shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta. Kazalika, cikin waccan sanarwa jam'iyyar ta kuma zargi Amupitan da nuna goyon baya ga jam'iyyar APC a wani shafin sa na X, inda a cewar ADC waɗannan abubuwa sun saba da ka'idar zama shugaban hukumar zaɓe, a da haka jam'iyyar ke kira wajen sauke shi daga mukaminsa. Dan za a tuna dai waccan dambarwa ta samo asali ne tun lokacin da hukumar zaɓen ta cire sunan jagorancin jam'iyyar ADC daga shafinta sakamakon rikicin cikin gida da ya gaza tabbatar da halastaccen shugabanta na ƙasa. Wasu dai na zargin rikicin da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar ADC akwai saka hannu na jam'iyyar APC, musamman ma da ake kafa hujja da cewa ana ganin ita ce babbar jam'iyya da za a yi zube ban ƙwarya da ita a kakar 2027. Kwada da yi gabanin wannan lokaci tuni 'yan jam'iyyar irin su shugaban ƙungiyar ADC Media Forum Ibrahim Amas Flyover na cewa sun rigaya sun gane gaskiya.
Muke neman agajin Rabbul Izzati ya dafa wa jam'iyyar ADC nasara, wadda aka samu wasu suna ta kama da karan tsaye sabida mugunta ta siyasa, sannan ake amfani da wasu domin taɗe wannan jam'iyya mai nasara. To, da wannan nake nuni ga wanda suke haɗa ramin mugunta, in Allah ya yarda ku za mu binne a ciki. Sabida Shehu Injiniya Dr. Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso da Allah ya dogara, sannan shi yake yi domin jin kan na ƙasa. Sannan akwai Peter Obi, shi ma muna fata Allah ya ƙara kintsa mana shi domin samun nasara, su haɗu da Madugu, Madugu ya zama shugaban ƙasa, shi ko Peter Obi ya zama taimaki, shi kuma Atiku Abubakar uban ƙasa. Sannan idan ku masu haƙa ramin mugunta ku gane, a kwana 3 wallahi da azimu wannan suka ɗauko jam'iyya ci zabi, ba dan wani abu ba, shi fa demokuraɗiyya yanci yanci, shi ma mai girma shugaban ƙasa ba irin adawa da bai ba, ba a yi mai irin wannan ba, amma yanzu ya ɗau tsari domin taɗe sauran jam'iyyu. To wannan ba zai ba ku nasara ba. Tuni mutanen ƙasa muka ɗaura kayanmu, muke jiran lokaci domin tabbatar da inna za mu samu mu ringa ci sau uku a rana. Wannan ba zai samu ba sai mun mara wa Shehu Injiniya Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso goyon baya. Sannan wanda suke ta surutu da mugunta, ba wai irin 'yan midiya 'yan uwana wanda su me za su samu ba me al'amuran rayuwar mutanen ƙasa ba, kun faɗi ba nauyi, domin tuni talaka suka yi wa lura ta huwa ta ankarahu. Sannan na ji a labarai shugaban ƙasa na cewa ko da an ƙara 1,200 matsala ne, domin me mu ba mu taɓa samun gwamnatin ta ƙara ₦100 a lita ba sai.
Ba wai iya Ibrahim Has Flyover ba, hatta matashi Zirkan Laini Sani Adamiya da Kwari cewa yake lokaci yayi da za su ƙara ɗaura ɗamara wajen kawo sauyi a tsarin gwamnatin wannan lokaci.
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, taka ta yi kyau musamman a gidanka, ɗakinka, cikin ɗakinka, wato Kura Garin Malam da Madobi. Wannan shine muke kira ɗakinka a cikin garin Kano gaba ɗaya baki ɗaya. Kura Garin Malam Madobi, muna kira ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kura Garin Malam Madobi, ka kwantar da hankalinka. In Allah ya yarda muna da yaƙinin ka koma kujerarka. Garin Malam kana da wato.
To gashi nan dan gidan Juda, Rabi'u Almajid Juda, ya shigo cikin jam'iyya, ya dawo cikin tafiya. Daman kuma dan cikin tafiyan nan ne aka ha'ince shi, aka yaudare shi, aka tafi can wani layi, wani izo ima karkashi yayi abin da ya ga dama. Cikin ikon Allah gashi ka dawo, muna godiya. Dawo baka da Allah sa ta zama mana alkhairi. Kura garin Malam Madobi, ina mai tabbatar ma Yusuf Umar Datti kana da wato Rabi'u Abdulmajid Juda a garin Malam. A Kura daman kai ka gama da Kura gaba ɗaya. Sannan Madobi gashi mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai ciwo ma zaɓen ka a Madobi. Cikin hukuncin Allah wannan tsarin muna kan shi. Mun koma Kura akwai Alhaji Mato Bugau. Alhaji Mato Bugau, ina godiya. Wannan tsarin da kake ciki, Alhaji Mato Bugau, Allah ya sa ka gane. Mutanen nan sun yaudare ka, sun saka a gaba, sun zo sun baka SA. Ya kamata a ce ka kiyaye su, ka gane cewa SN ƙarya ce. Ga kuma tsohon kantoma wato Yahaya Tijjani. Yahaya Tijjani ma ina cikin layin Umar Datti. Umar Datti alheri ne. Sannan kuma ga tsohon ɗan takarar ciyama wato Abdullahi Idris. Abdullahi Idris shi ma yana wancan layin. Allah ya sa shi ma bashi in kama tsarin da ya kamata yi. Wannan tsarin da muke sa rai shi zamu ci zaɓe da izinin Allah. ADC daɗa haɓaka take, ta cika ta baɓe. In Allah da ADC sai ta mulki Najeriya. In Allah da Rabi'u Musa Kwankwaso shine shugaban ƙasa. In Allah da duk wani wanda ya nuna mana a cikin jam'iyyar ta ADC shi zamu yi. Muna nan muna bi 100% duk wani jagora da za a ce wannan jagora ne yana biyayya ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, to muna tare da shi. Babu abin da zai hana mu bin sa insha Allah. Allah ya kalle mu da tsirin rahama. Wannan mutanen da suka samu a gaba yanzu a karamar hukumar Garin Malam, ba mu san ma da ciyaman ba, ba mu san da ɗan majalisa ba, ba mu san da kansiloli ba, ba mu san da kowa ba. Kawai kallo ake yi, sai dai ka ga wane sai ka ɗauka ma shine kansila, sai ka bin gida sai ga ba shine kansilan ba. Sai ka ga wane sai ka ɗauka shine ciyaman, sai ka ga ma ba shine ciyaman ba. Sai ka ga wane sai ka ɗauka shine SA. Mu dai mun rasa kan abin ya da kwara. An mana alƙawarin gada, an mana alƙawarin titi, an ƙi mana komai wai, amma ana so za a zo kamfen. To wallahi tallahi zuwa kamfen ya da kwari in dai ba gada aka yi mana ba, ya kamata mutum isan me zai zo ya gaya mana.
Da batun da Azurkan Laili Sani Adamu da Kwari zamu waigo siyasar Kano baki ɗaya, inda a yanzu haka cikin batun da ke ɗaukar hankali akwai wanda za a sanya matsayin lamba biyu a jihar, wanda rahotanni ke cewa tuni tsohuwar jam'iyyar APC Kano ta mika sunayen mutane uku da za a tantance a kuma zaɓi mataimakin gwamna a ciki. Mutanen dai sun haɗar da Honorable Murtala Sule Garo da ke samun goyon bayan tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma 'yan majalisun jam'iyyar APC, sai kuma Honorable Kabiru Alhassan Rurum da ke samun goyon bayan Sanata Barau Jibrin da Kawu Sumaila da kuma Minista Mariya Bunkure, sai kuma na ukun waɗancan 'yan takara wato Honorable Rabiu Suleiman Bichi, wanda aka ce ko ta sama ko ta ƙasa an rasa yadda aka yi shigo wancan jeri. Yanzu haka dai abin jira a gani shine yadda gwamnan Kano zai mika waɗancan sunaye gaban majalisar dokoki. Alabashi duk wanda gwamnan ya ɗauka ya zamo shine raba gaddama. Gabanin jin yadda za ta kaya dai, an jiyo Salisu SP Sani Mai Nage na cewa akwai gyara kan abin da ke faruwa a jam'iyyar APC.
Mai girma gwamna, akwai matsala babba a mazaɓar Sani Mai Nage tsakani da Allah, ko babu inda ake samun matsalar nan a karamar hukumar Gwale inda ya wuce mazaɓar Sani Mai Nage. Kuma Sani Mai Nage nan in ta samu matsalar, Gwale gaba ɗaya ta samu. Mai girma gwamna, a yanzu halin da ake ciki akwai wasu tsirarin mutane, dan majalisar mu na jiha da kansila na mazaɓar Sani Mai Nage, sun sake cire youth leader na mazaɓar, sun kawo wanda suke so, sun sa wanda baya cikin tsarin shugabanci. Sun sake cire wani, sun ɗauko wani sun sa, wai sun ce Abiya ne yake umarta su, sakamakon wai shi wannan da aka sa daga baya ma abokin Abiya ne.
Amma me ya tabbatar ma da cewa su ne suke cirewa kuma suke sawa?
Kwarai da gaske su ne. Ai an yi tsarin shugabancin nan, youth leader nan an tabbatar da shi ne youth leader, kuma yanzu sai aka zo aka ce kansila ya ce a cire shi saboda abokin Abiya suna so su sa shi a gurin. To ni abin da nake kira ga shi Abdullahi Zubairu Abiya, dan Allah ya zo ya barranta kansa da wannan tsarin. Akwai abin da ya taba faruwa, ya kira mu sulhu, ice zai kiran mu. Akan rashin wannan kiran, da yawa masu ba da gudunmawa a wannan mazaɓar sun bari. Mun rasa Alhaji Abdullahi Lale, mun rasa yarinyar nan Jamila, mun rasa dan Balasani, mun rasa dan gida. Idan fa yanzu ka cire diribula, wallahi ba mu da kowa a mazaɓar Sani Mai Nage wanda yake taimakon tsarin. To ni shawara anan, Abiya, dan Allah ka gaggawa kiran mu mitin dan a tabbatar da wannan lami, dan ba za mu bar wannan tsarin ba. Kuma ina daɗa kira ga mai girma gwamna, umarni da ciyaman na karamar hukumar Gwale ba kowane kansila slot na mata 15 na empowerment da gwamna yake yi, to shi ma kansilan mazaɓar Sani Mai Nage ya riƙe, domin akwai baiwar Allah.
Ku bincika dai ku gani.
Wannan ina tabbatar maka da haka yake. Akwai baiwar Allah tana nan, uwa ce, mijinta ma uba ne, jigo ne a siyasa. In hali yayi zan zo in faɗi sunansu, su ne akan layi tun last time. Amma yanzu da aka bashi, shugabannin ma ba su san ina yayi da slot din ba. Mai girma gwamna, a kawo gudunmawa daga wannan mazaɓar.
Ba wai iya Salisu SP Sani Mai Nagge ba, shi ma dai Maniru Cira Gwale ɗan Hais cewa yake sun gaza gane inda aka dosa kan batun aikin wata hanya a wannan yanki.
Ga titi nan da ya taso daga Kwalar Diso zuwa Yan Dabino, an zo an barje shi, an zuba ƙasa, duk ta zo tana damun mutane. Haka muka yi azumin nan muka gama, amma har yanzu ba a zo an iya gyara mana wannan titin ba. To mu yanzu wanda farin ciki za mu yi na cewa mai girma gwamna ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne.
Amma nan ba abun godiya ba ne, shekara da shekaru ba a taɓa tunanin amma Zo a gyara titin ba sai da ya zo.
To ai gware ya ban mana shi a yanda yake a baya, tunda a bayan ana rayuwa normal, ba kura ba komai, mutane suna harkokinsu, amma a yanzu kura cikin gidajen mutane suke shiga.
Ganin al'adar titi ce yin haka kafin a kammala.
Karamar hukumar sa ce fa, mai girma gwamna dan Gwale ne, kuma a baya ba irin firgici da tashin hankali da bamu shiga ba na tabbata kujerarsa. Muka fito da kuɗinmu da lafiyarmu domin tabbata kujerar ta tabbata, amma jagororinmu na Gwale, saboda jagorori ne na wannan lokacin marasa amfani, ba wani abu da matasan karamar hukumar Gwale suka mora a wannan tafiyar.
Amma fa har da shugaban karamar hukumar ku a cikin waɗanda suke kirari ko kuma suka kira gwamnan a tafi jam'iyyar APC da ake ciki yanzu.
To ai shi kan shi wannan shugaban karamar hukumar shugaba ne wanda gaba ɗaya mu ba mu san menene amfaninsa ba ma a wannan kujerar, saboda ba wani abu da za a nuna a karamar hukumar Gwale a ce wai shi ya kawo shi. Mai girma wani rabu Yakubu Rabiu a karamar hukumar Gwale yana ta tiritiri da matasa 'yan Kwankwasiya. Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara ma nisan kwana, Allah ya baka jagoranci na gari, ka ci gaba da abin da kake a karamar hukumar Gwale.
Amma da jam'iyyar taku ta ADC za ta kai ku, tun da gashi an fara ganin cewar gingimu sun fara yawa a cikinta daga mataki na ƙasa ma.
Wannan dai abu ne na 'yan adawa, insha Allahu daga sama har ƙasa falle ɗaya ce, falle ɗayan ma sai mun yaga shi. Ayin Jafaru, Allah ya saka miki da alheri, tiri-tiri da ke da 'yan Kwankwasiya a jihar Kano. Matasan karamar hukumar Gwale, ku yi haƙuri, mu ma ba mu san haka ce ta kasance ba.
To amma Maniru Cira Gwale yana faɗin hakan ne gabar da dakarun da ke baiwa gwamna kariya irin su Awwal Abdullahi Mai Walda ke martani ga dukkanin masu kalubalantar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ina mamaki yanzu a ce wai irin su Aminu Bulak Gwale su za su zo su ringa gaya wa gwamna magana. Mu fa duk wanda gwamna ya ɗauka mataimakin gwamna, mu wannan mun bi shi domin shi ya dace. Mai girma gwamna yana so ya ɗau wanda ya dace, wanda zai taya shi aiki. Amma a san mu mun fi so a ɗauki Murtala Sule Garo domin shi ne zai ci gaba da riƙe wa gwamna amana, ya ci gaba da riƙe 'yan jam'iyya. Amma yanzu Aminu Bulak Gwale, kai fa ka ce idan ka ci kuɗin gwamna, saboda gudun wannan ike kiyaye wannan ike baka kayansa, wato saboda an hana ka kaya shi isa kake zuwa kake gaya wa gwamna magana. Ka duba shi ma wannan dan gidan Malam Ibrahim Shekarau, gurgu yake ko waye mai fulo, wai shi ma yana gaya wa gwamna magana. To za mu ga ai ga malam ɗin nan zai dawo, za mu ga zaka zo ka ci gaba da tallan gwamna ko kuma hassadar da kake yi ita zaka dora akan inda ka tsaya.
Ko ba kwa maraba da abin da zai kawo sulhu ne a tsakar gidan jam'iyyar APC?
Ai sulhu an gama, ai mai girma gwamna shine sulhu, domin kalarsa kalan muminai, mutum ne mai riko da gaskiya, mai riko da yan jam'iyya. Domin mai girma gwamna irinsa aka rasa a wancan zamanin, shi isa a yanzu da Allah ya kawo mana shi, ka duba inda yake aiki, ya yi ayyuka tare da sabunta tituna guda 118 a jihar Kano. Wannan abun mu ce alhamdulillah. An ba wa mata mutum 6,880 jarin naira 50,000 50, 44 local government. Irin waɗannan ayyuka na mai girma gwamna muke tawassuli da su 2027 da izinin Allah. Karfe 12 na safe mun taya mai girma gwamna, mun yi celebration, mun yi murna, mun cika jihar Kano da godiya ga Allah. Wannan waƙar da Tijjani Ganduye ta hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ita za mu ƙara ɗaukowa mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu, Allahu ga Abba.
Baka jin har yanzu batun aikace aikacen akwai waɗanda suke ganin an fasa can watakila ba a gyara musu ba, an kuma tafi wani gurin?
Ai duk inda mai girma gwamna ya fasa zai gyara shi da izinin Allah, domin mai girma gwamna da lissafi yake, bai fa taɓa ɗauko aiki babu kuɗi a ƙasa ba. Duk aikin da mai girma gwamna ya ɗauko akwai kuɗi a ƙasa. Da wannan nake yaba wa mai gidana jagora SSA Honorable Alhaji na Goda Yasin, maganin munafiki da ɓarawo, dan umma mai alkai.
Da kalaman na Awwal Abdullahi Mai Walda Ja'in za mu leƙa wani taron baiwa ɗalibai 200 kuɗin jarabawar JAMB da mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkokin ci gaban matasa Honorable Alhaji Awwal Barde Tarauni ya yi. A wani salo na ƙara inganta harkokin ilimi a Kano, har ma yayin taron aka jiyo shi na wasu jawabai.
Wannan al'amari da muke yi na JAMB muna yin shi ne ba don komai ba saboda mu tallafawa ƙannenmu da 'ya'yanmu na ƙasa domin su samu ci gaba da makaranta, maimakon a ce daga secondary school sun tsaya, to muke so mu taimaka su ci gaba. Kuma in Allah yarda ba wai iya JAMB ba ne kaɗai, duk wanda ya ci JAMB ko ta ci JAMB ta samu JAMB mai kyau, mu kuma za mu yi ƙoƙari mu ga mun nema mata makaranta ko mun nema mai makaranta da zai ci gaba insha Allah. Ba don komai ba saboda wannan jiha tamu mai albarka muna buƙatar mu ga cewa mun daƙile zaman banza, mun daƙile dabanci da shaye-shaye, wanda babu wani Hanya da za ka bi wannan illa abu biyu: ka ba matasa ilimi kuma ka ba su abin. Wa'annan guda biyu idan ka cire su, to babu ta hanya da za ka gyara wa'annan matasa. Sannan su ma matasan ina kira a gare su da tashi daga bacci su farka. Lokaci yayi yanzu da za su tashi nemi ilimi, nemi na ba don komai ba. Jagaliyanci yanzu baya yi. Duk mutumin da yake da mutunci, yake da daraja, yake so ya taimake ka, ya ga kana jagaliyanci, ba zai taimake ka ba. Saboda me? Kana taimakon mutumin da zai taimaki wani ne, ba mutumin da zai cutar da wani ba. So kira ga matasa da su dawo kan layi, su nemi na kansu, su zama mutane, su ma su taimaki al'umma, duniya da alfahari da su. Kuma ina kira ga ɗalibai da suka amfana da wannan da su yi ƙoƙari su jarabawa, su yi ta da kyakkyawan niyya. Ina musu fatan.
Kammala jawabin Alhaji Auwalu Barde Tarauni ke da wuya sai guda cikin waɗanda suka amfana, Khadija Umar Musa, ta yi nata jawabin na godiya.
Muna cikin farin ciki mara misaltuwa. Mun zo mun karɓi slip ɗinmu na JAMB sama da mu kusan 200. Kowa yana cikin farin ciki. Wannan bawan Allah, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya kawo babban rabo, Allah ya biya mishi bukatun shi na alkhairi. Alhaji Auwal Barde Tarauni a matsayin shi na mai ba wa gwamna shawara kan harkokin matasa, to yana yin abin da ya dace. Dan wancan shekarar ma yayi. Allah ya saka mishi da alkhairi, muna cikin farin ciki, Allah ya kawo babban rabo. Muna cikin farin ciki a ƙarƙashin wannan gidauniya ta Alhaji Auwal Barde Tarauni. Mun yi farin ciki, mun ji daɗi. Sannan akwai wani albishir da ya mana bayan ya miƙa mana wannan takarda ta mu ta slip. Ya yi mana albishirin duk wanda ya samu admission shi kuma zai shige gaba, wanda ya ci JAMB zai samu masa admission. Ya ce mu kawo, zai samu masa admission. To don haka muna cikin farin ciki, Allah ya kawo babban rabo. Gaskiya muna cikin farin ciki, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya kawo babban rabo.
A yayin da Khadija Umar Musa ke godiya ga Honorable Auwalu Barde Tarauni, shi kuwa ma'ajin ƙungiyar Abba Dingayi ta jihar Kano, ƙarƙashin matashi ɗan miji Suya, wato Inuwansi ɗan Shayi, jiyo shi aka yi na wani kira kan bincika abin da suke zargi a ƙaramar hukumar Madobi.
Kamar yadda wannan ƙungiya ta ɗauka wa mai girma gwamnan jihar Kano alkawari shiga lungu da sako na jiyo ra'ayoyin al'ummar jihar Kano, to yau taragon mu ya sauka a ƙaramar hukumar Madobi, musamman mazaɓar Kafin Agur, don domin ana zargin sifika na ƙaramar hukumar Madobi da haɗa kai da shi da kuma karɓewa wasu mutane filayen gaban gidansu a ƙaramar hukumar Madobi, mazaɓar Kafin Agur, don domin mai girma gwamnan jihar Kano zargi ya yi zurfi akan wannan bawan Allah. Muna kira da gwamnatin jihar Kano da ta kafa kwamiti a zo a yi bincike a ƙaramar hukumar Madobi, don domin wannan bawan Allah zarge-zarge ya yi yawa a kansa na wakacuwa tashi a ƙaramar hukumar Madobi. Mai girma gwamnan jihar Kano, kamar yadda muka ɗauki alkawarin za mu taya ka aiki lungu da sako na faɗin 44 local government, mazaɓa 484, kuma muna kira da dukkanin wanda wannan abubuwa suka shafa. Muna kira da shi kankin kansa kwamishinan ƙasa da sufiyo Abdul Jabbar Garko suka riba kai farin banza ba daga shigo cikin wannan al'amari. Muna kira da shi kankin kansa kwamishinan shari'a na jihar Kano da ya shigo cikin wannan al'amari. Muna kira da ita kankin kanta algon ciyaman ta jihar Kano, Hajiya Sa'adatu matar soja, dan domin ita mace ce tamkar da maza dubu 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 dubu, dan domin ita 44 local government nan take yin aiki, ta riƙe alkawarin ga mai girma gwamnan jihar Kano da a shigo karamar hukumar Madobi a kafa kwamiti na binciken wannan bawan Allah, wannan dan taliki, dan domin zarge-zarge yayi yawa a kansa, dan domin mu mun san gwamnatin mu bata ƙwace, kuma ba wanda muke tsoro ko shakka, kuma duk wanda ya sauka daga kan layi sai mun zo mun faɗa wa duniya ya sauka daga layi. Duk mutumin da yake hidimtawa al'umma, wannan ƙungiya za ta fito ta faɗa ta yabe shi da tiritiri da suke yi da dukkanin wani bawan Allah a cikin wannan kasafi na wannan kunshin gwamnatin jihar Kano, gwamnati mai albarka, gwamnatin da bata ƙwace-ƙwace, gwamnatin da bata fusge-fusge, gwamnatin da bata rushe-rushe, sai neman maslaha al'ummar jihar Kano. Ya za a yi jihar Kano ta ci gaba shine aikin wannan gwamnatin jihar Kano a koda yaushe. Kuma dole ba zan gushe ba, dole na yabawa shugabancinmu na 'yan rediyo, musamman jagora Alhaji na.
Inuwansi ɗan Shayi kenan, ma'ajin ƙungiyar Abba Dingayi ta jihar Kano. Kanan da aka jiyo sakataren ƙungiyar ADC Media Forum, Honorable Abdullahi Tijjani Dawakin Kudu, na kira ga gwamnan Kano wajen ɗaga likafar Farfesa Ɗahiru Jakada.
Girma gwamna, ba za mu gaji da baka shawarwari irin abin da jama'a Kano suke buƙata ba, musamman akan manya-manyan mutane masu daraja, masu kima da tije na arziki a ma'aikatu da ka tura daban-daban na jihar Kano. Duba da irin ƙoƙari da kuma cancanta da kuma shekaru da dattijaka Da Profesa Ɗahir Jakada ya kai ya kawo ya riƙe makarantar legal, wato provost na legal. Mai girma gwamna, bawan Allah nan dattijan arziki ne, ya zauna a yankinmu na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, mahaifinsa ya zauna, sannan kuma ba mu da wani abin fata a gare shi illa kai duba da yanayin rukon da iyo wannan makaranta. Yana ɗaya daga cikin provost da suka yi tenuwar su guda biyu a wannan makaranta ba tare da ya samu matsala daga kan masu gadi, leburori, ma'aikata, lakcarori na wannan makaranta. Mai girma gwamna shine kaɗai zakaran gwajin dafi da aka bashi amana ya riƙe. Na baya ma sun kamanta, amma shi ɗin da ya kai ai misali da shi a jihar Kano. Sannan duba da yanayin shekarunsa da kuma cancantarsa da gogewarsa, jihar Kano ko in ce wannan gwamnatin taka ba mu gaida ba ta shawara ba, domin duk abin da aka taɓa zai zama illa ne ga jama'ar jihar Kano. Ba cewa ta bace ka tura teburin masu shayi zaka je da jama'a suke yaba wannan bawan Allah, ya riƙe ɗaliban bisa amana, ya kuma riƙe ma'aikatansa bisa amana, kuma kai kanka mai girma gwamna dattijan arzikin nan ya riƙe maka amana. Duk wani abu da kake buƙata a makarantar ta legal, mai girma gwamna ya kawo ci gaba wanda ko Turai ka je iya gun da zaka tsaya a wannan makaranta da take ɓangaren legal kenan. Mai girma gwamna, bawan Allah nan ina baka shawara daga ƙarshe da ka ƙara masa lokaci wadatacce a ma'aikatan nan ko makarantar nan. In ba haka ba, kai kuma a promoting ɗinsa ya tashi daga nan legal ka kai shi gurin da ya fi wannan cancanta.
Honorable Abdullahi Tijjani Dawakin Kudu kenan. Da wannan kuma ku zo mu leka karamar hukumar Rano, inda hadimin gwamnan Kano a ofishin shugaban ma'aikata wato SA Umar Garabawa Rano ke cewa ba su da sauran haufi kan dambarwar takarar majalisar jiha.
Muna yabawa tsohon ɗan majalisar dokoki na jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar Rano, Honorable Nura Ɗanlami, wanda ake wa take da Nura na kowa. Hakika wannan abu da kai a dimokuraɗiyance ka nuna ka fito daga gidan mutunci, ka nuna ka fito daga gidan daraja, ka nuna ka san dimokuraɗiyya da ka janye magana takararka ta majalisar jiha ka bar wa ɗan majalisa na kai na yanzu, Honorable Ibrahim Muhammad Malamin Rano. Hakika wannan abu da kai ka yi dattaku. Mai girma malami, yadda muke ganin akwai hatsaniya a maganar takara ɓangaren Nura ne da ɓangaren Malami. Yau Nura Ɗanlami ya janye takararsa ya baro mai girma Malamin Rano domin ya koma sakan round. Mai girma Malamin Rano, ka ƙara ɗaura ɗamararka yadda kake ƙoƙari wajen gina azuzuwan makarantu, yadda kake ƙoƙari wajen ganawa da mutane duk sati a ƙaramar hukumar Rano, to ka ƙara ɗaura ɗamara da zarar ka koma continuity hawa na biyu a ci gaba da aikace-aikace na alkhairi. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ina so in tabbatar maka da cewar duk hatsaniyar takara ƙaramar hukumar Rano ta fita zakka, domin mu a wannan karin a takarar majalisar jiha babu cece kuce, Malami zai koma two times da yardar Allah. Dole ne a wannan gabar na ƙara yabawa mai gayya mai gama aiki, kaucin kaba shai nema, jarumi abokin tafiya, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum Turake Rano, wakilin ƙananan hukumomin Ranabun Kura Kibiya, yadda ya tsaya tsayin daka wajen ganin an samar da nasarar Injiniya Abba Kabiru Yusuf a hawa na biyu wajen ganin haɗa kan 'yan jam'iyya a yankin Ranabun Kura Kibiya. Yadda muka fito muka kafa tarihi a 2023, aka fara bayyana Malami, aka fara bayyana mai girma gwamna a ƙaramar hukumar Rano. Mai girma gwamna, ka je ka kwanta kai bacci a dimokuraɗiyance. 2027 da yardar Allah, jarumi abokin tafiya tare da malaman Rano za su fara kawo ƙaramar hukumar Rano a sakamakon zaɓe na Abba Continuity.
SA Umar Garabawa na kenan, wanda ficewarsa ke da wuya sai hadimin shugaban karamar hukumar Kura wato matashi Al'amin Sani Dan Hassan ya garzayo wannan fili da godiya a madadin Honorable Muhammad Salisu Jarma.
A madadin ɗan takarar majalisar tarayyar mu a yankin Kura Madobi Garin Malam Muhammad Salisu Jarma Sardaunan Kura, kuma hadimi na musamman ga Sanata Barau Jibrin Maliya, ice a miƙa saƙon bangajiya a madadin shugaba kuma jagora na ƙaramar hukumar Kura, wato Honorable Basiru Turaki, bisa auren yarsa da yi a ranar Asabar. A wannan ɗaurin aure manya-manyan mutane daga sassa daban-daban a faɗin jihar Kano sun zo wannan ɗaurin aure, ciki har da jagororinmu na ƙaramar hukumar Kura. Muhammad Salisu Jarma Sardaunan Kura, ɗan takarar majalisar tarayya a yankin Kura Madobi Garin Malam, ya ce aiwa kowa da kowa godiya, Allah ya saka kowa da alkhairi. Haka Muhammad Salisu Jarma Sardaunan Kura ya ce a ƙara miƙa saƙon godiya ta musamman ga matasa da suka fito suka nuna masa wannan tarba da soyayya a wannan rana. Da ya ce a gaya matasa kowa ya kwantar da Hankalinsa takara Muhammad Salisu Jarma yana yin ta a yankin Kura Madobi Garin Malam a kuma jam'iyyar mu ta APC, kuma da yardar Ubangiji za mu yi nasara domin kawo ƙaramar hukumar Kura Madobi da Garin Malam aikace aikacen alkhairi a fanni daban-daban. Muhammad Salisu Jarma Sardaunan Kura, abin da kake mana a yankin Kura Madobi Garin Malam babu abin da za mu ce ma sai dai mu ce Allah ya kai matsayi gaba, domin Kura Madobi Garin Malam a 2027 za ta yi sabon ango wanda bata taɓa yin irinsa ba a 2027, kuma da yardar Allah aikinka na alkhairi zai ci gaba da tabbata har illa masha Allahu a kowanne irin mataki. Ina so in ƙara amfani da wannan dama mu yi kira ga mutanen da suke shiga lungu da saƙo. A madadin Muhammad Salisu Jarma Sardaunan Kura ya ce mu ƙara mika saƙon godiya ta musamman ga Sanata Barau Jibrin Maliya, duba da yadda yake jin kan 'yan jam'iyyar APC a kowanne irin mataki. Lallai Sanata Barau Jibrin Maliya, da yardar Allah 2027 za ka maimaita kujerarka ta sanatan Kano ta Arewa, kuma Allah zai maka Senate President a 2027 domin a ci gaba da kawo ƙasa da ma jihar Kano da arewacin Najeriya aikace-aikacen alkhairi.
Da yake Alamin Sani Dan Hassan ya karkare da godiya ga Sanata Barau Jibrin, akan ta sanya dattijo Sani Garka Dan Batta ya garziyo yana kira ga 'yan majalisun Kano ta Arewa da su mara baya ga Sanata Barau Jibrin domin kaiwa ga gaci a kakar zaɓen 2027.
A matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar APC Santoriya ta Arewa, yaban gwani ya zama dole. Dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo Maliya ba jira sai iba, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakka kudiri, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna baki mugunta, audigar rimi fasu kowa ya samu. Barau Jibrin. Da wannan nake janwo hankalin 'ya'yana, wato 'yan majalisun tarayya na Santoriya ta Arewa, ku yi maza ku zo ku haɗa kai da mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo. In kun haɗa kai da shi, kowanne daga cikinku abin da zai ɓatar a wajen kayan aiki na cin zaɓe, in Allah da Barau Jibrin zai ba da nahi, zai ba da naku. Don haka ku dawo, musamman na ɗaya Abbabuci, ka daina jin zigar maƙiyanka. Duk wanda ke ziga ka rabu da Barau, to maƙiyanka ne. Sai na biyu, mai girma Hamisu Ibrahim Cidari injiniya, kai maza ka zo ka haɗa kai da Barau. Sai mai girma injiniya Sani Bala, mai girma injiniya Sani Bala, mai dattawa, mai matasa, mai yan dangwale, kai maza kai ma ka dawo ka bi Honorable Barau Jibrin Kabo. Sai Badau, kai ma haka. Sai Baban Gandu, kai ma haka. Sai Jobe, duk ku haɗu da Barau Jibrin. An yaka Santoriya ta Arewa mun ɗauko ta mun gama mun ci. Abba, in dande Santoriya ta Arewa, in dai da wa'annan da Barau da wa'annan yaran Barau, to in Allah ya yarda ka ci ka gama.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga jam'iyyar APC, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in wanda ya tsaya tsayin daka domin ganin shirin ya zo gare ku, sai ni da na gabatar Muzammil Ibrahim Yaka sai nake cewa wassalamu alaikum.